ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 11 ga watan Jumada Athani, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 2 ga watan 12 shekara ta 2025. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan muna cikin abawabul jana'izi ar Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau za mu tashi babi na 38, babu ma ya qulu fi salati alal mayyiti ko alal maiti, baban abin da wanda zai wa sallar jana'iza zai faɗa na addu'a, irin addu'o'in da zai rinka yi. Ma ya ƙulu, ai ma ya ƙulu musalli alal janazati, abu wanda yake wa sallar jana'iza, wanda yake wa gawa sallah, me zai faɗa, wace irin addu'a zai yi? To ga addu'o'in. Kuma abin da aka fi so ka lakanci na Annabi, ka kiyaye irin wannan nan da Annabi yi, kai ma ka haddace su, ka rinƙa wa mamacinka in ya rasu. An kiyaye da kyau ko? Abin da aka fi so kenan. Ga su. حدثنا علي بن حجر قال أخبرنا هقل بن زياد قال حدثنا الأوزاعي عن يحيى بن أبي كثير قال حدثني أبو إبراهيم الأشهلي عن أبيه قال كان رسول الله, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance idza salla ala janazati, idan zai salla ga jana'iza, qala, ga addu'ar da yake yi. Shine ma'ana nan gaba zai gaya ma abin da ake karantawa a sallar jana'iza din. Yanzu ya fara da addu'a, an gane, da sai a ce sai ya fara da abin da ake karantawa na kamar sura Fatiha da sura, sannan kuma sai addu'a din. To amma dai yanzu ya fara da addu'ar, amma nan gaba zai ma babi me ake karantawa kuma na karatun Alqur'ani. Idan aka tashi a kabbara ta farko bayan an ƙulla niyya, an gane, ka ce Allahu akbar, to Fatiha da sura ake so a karanta. Akwai wanda suke cewa Fatiha kawai, an gane, akwai ruwaya da ta nuna Fatiha ne, sannan to akwai ruwaya kuma da ta ƙara da cewa har da sura. Sai yasa a karanta Fatiha da sura. In ka karanta Fatiha kawai ta yi, sallar garau ta yi. Dan Allah ana ganewa? Kabbara ta farko kenan. Kabbara ta biyu sai a yi salati ga Annabi, siga Ibrahimiyya, an gane ko? Kabbara ta uku to sai a yi addu'a ga mamacin kenan, ana ganewa? Kabbara ta huɗu sai a addu'a ga mamaci. In ma biyar din za ka yi, sai a yi addu'a ga mamaci, shi kenan, haka ake yi, an gane? To yanzu ya fara ma ne da babin wace irin addu'a ake wa mamaci. Gata: Annabi ya kasance in zai sallah bisa jana'iza, ƙala, yana cewa: Allahumma gafir li hayyina, Allah ka gafarta wa rayayyunmu, wa mayyitina, da matattunmu, wa shahidina, Allah ka gafarta wa wanda suke yanzu suka halarci jana'izan nan, wa ga'ibina, ka gafarta wanda ba su halarci jana'izan nan ba, wanda ba sa nan, shine ga'ibina, wa sagirina, ka gafarta wa ƙananan mu, ƙananan yara wanda ba su balaga ba ma, wa kabirina, ka gafarta wa manyan mu, dattijan mu, wa zakarina, ka gafarta wa mazajen mu, wa unsana, ka gafarta wa matayen mu. Kaji, to doguwa ce, akwai ruwayar Muslim, za mu ji ta nan gaba. An Yahya bin Abi Kathirin, an karbo daga Yahya dan Abi Kathirin, kale ya ce: Haddathani Abu Ibrahim al-Ashhali, nisbatun ila Abd al-Ashhali bin Jushm bin al-Haris bin al-Khazraji bin Amr bin Malik bin Aus, badano min al-Ansar. Su Bani Ashhali su ne waɗanda Annabi ya yabe su, ya yi musu kirari, ya ce duk cikin Banu Ashhali babu munafiki. A Madina duk wata ƙabila da za ka ɗaga, ka gane, sai an samu munafiki a ciki, amma banda ƙabilar Banu Ashhali. Ita ce ƙabilar ainihin, an gane, Sa'ad bin Mu'azin, ita ce ƙabilar Sa'ad bin Mu'azin malam, su ne Bani Ashhali, duk cikinsu ba munafiki. Wannan yana daga cikin alfarmarsu. Ka ku wannan ai daraja ce da waƙa ce a cikin ku a ce babu kafiri, babu munafiki. To wannan ɗan ƙabila ne, sai saka ce badanun min al-ansar, an gane, da wata ƙabila ce babba daga cikin mutanen Madina. An abihi, daga babansa, sahabiyun, an ce babansa sahabi ne da ya ce an abihi la yu'ra, amma yanzu ba san sunansa ba, kuma ba matsala. Shi ɗin tabi'in, shi ɗan ake so a samu tabbacinsa.
Sahabi ba ruwanmu da tunanin waye, saboda su gaba ɗayansu udulai ne. An gane ai, ma'ana mutanen kirki ne, kuma Allah ne ya yi ta'adilinsu, Allah ne ya ce mutanen kirki ne, annabi ne ya ce mutanen kirki ne. Amma wanda suka biyo bayan su mutane ne suke bin diddigi su gano mutanen kirki ne ko ba mutanen kirki ba ne. Ai kuna gane karatun? Sai yasa idan an samu wanda ya rawaito daga sahabi, shi muke bin diddigi, amma ba sahabin muke bin diddigi ba. Idan aka samu tabi'i, tabi'i tabi'in aka ce duk suka ne, to idan tabi'in ya ce an rajulin, daga wani mutum, mina sahaba, daga cikin sahabbai, ba ruwanmu da jin sunansa, domin su duk gaba ɗayansu adalai ne. Balantana mu ci ai so muke mu ji sunansa, dan waye, a ina yake, a ina wani gari yake, dan wace kabila ce, mu bi diddigin sa mu gano mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki ba ne. Ba yi wa sahabbai. Ai kuna gane karatun? An gane tabi'a yake wa wannan da tabi'i tabi'ina, ana ganewa. Sai yasa a nan muka ce in ba mu san sunansa ba mu da matsala. Shi dai sahabin nan, baban nan nasa, shine wanda ya ce kana rasulullah, annabi ya kasance idza salla alal janaza, idan zai salla bisa jana'iza, kala yana cewa Allahumma gafir li hayyina, Allah ka gafarta wa rayayyunmu, wa mayyitina wa shahidina, da wanda suka halarto jana'izar yanzu kenan, wa ghaibina, da wanda ba su zo ba, wa saghirina, da ƙananan mu, wa kabirina, da manyan mu, wa kabirina, da manyan mu, wa zakarina, da mazajen mu, wa unsana, da matayenmu. Zada, ya ƙara, fi ruwayatin, a wata ruwaya ita ce ta Abi Dauda, Allahumma la tahrimna ajrahu. Ita ma duk ta inganta wannan ruwaya Imam Tirmidhi. Allah kakka haramta mana ajrahu, ladansa. Allahumma la tahrimna ajrahu. Akwai ruwayar Allahumma la tuhrimna, la tah, wannan ta din kai mata fataha, ra din kai mata kisra. Akwai ruwayar la tuhrimna, akwai bambanci. Idan ka ce la tahrimna, to daga harama ne. Idan ka ce la tuhrimna, daga ahrama ne. Idan fi'ili, har yau har gobe ga muku ka'idar, idan fi'ili aka ce ruba'i ne, to ta'ul mudari ɗinsa, an gane, rufa ake mata. Idan fi'ili thulathi ne, to ta'un mudari'insa fataha ake mata. Shine a nan ake so a gaya ma, dan kar ka je wani mata rufu'a ka ce yayi kuskure, a yayi daidai. Idan ka ce la tuhrimna, to an ɗauko shi daga aharama ne. Idan ka ce la tahrimna, an ɗauko shi daga harama ne. Da kuna ganewa, duk kuma ya halatta. Dan Allah ana ganewa. Allah kaka haramta mana ajrar huladansa, shine la tahrimna. Ai ko dai daga harama ko dai daga harama, Allah kakka haram, kakka hana mu ajara mautihi, ladan mutuwarsa. Domin fa innal mu'mina akhul mu'mini, domin mu'mini dan uwan mu'mini ne mala. Ina fata an gane. Fa mautuhu musibatun alaihi, duk dan uwanka mu'mini in ya mutu musiba ce a gare ka. An gane ko? Saboda haka ba ya dan uwanka wai na jini ba, duk mumini idan ya mutu ya kaji zafi a ranka. To zai sa yayin da ka je jana'izarsa ka iya yin wannan addu'ar, ka ce Allah kakka haramta mana ladan jarrabar da kai mana ta musibarsa, ya zama mun samu ladan. An gane, shine ma'ana la tuhrimna ko la tahrimna ajrahu wa la tudillana ba'dahu, Allah kakka halakar da mu ba'dahu, bayansa. An gane ko? A wata ruwayar wala taftinna ba'dahu, Allah kar ka fitine mu bayansa. Ai ma'ana la taj'alna, kar ka sanya mu mafatunina, wanda za mu fitinu, ba'dal mayyiti, bayan mutuwa. Bal ij'alna mu'tabirina bi mautihi an mautina wa musta'iddina li rihlatina. Kun ji ko? Ai ma'ana Allah ka sanya mutuwarsa ta zama mana izina akan mutuwar mu, mu ce yadda ya mutu mu ma fa za mu mutu, yanzu bari mu gyara halayenmu. Musta'iddina, yanzu bari mu kintsa, bari mu gyara. An gane ko? Saboda mu ma za mu tafi. Amma kada, an gane, bayan ya mutu to shikenan kuma mu kangare ma ya Allah, mu koma sabanka. An gane ko? A koma kiransa ma a ci gaba da bautarsa. An gane, a rinka zuwa kabarin sa ne masa sujjada, an gama da fitina mala. Shine kakka fitine mu bayan sa. Ya zamo abin da ake nufi a nan, Ubangiji ka sa mutuwarsa ta zama mana sababin shirya mu a gare mu, mu ma mu ƙara kintsuwa. An gane ko? Eh, mu ƙara zama mutanen kirki. Wala tulki alaina fitnata, shine ma'ana Allah kakka jarabe mu da fitina ba da imanin, bayan imani, bayan da mun yi imani da kai, mutuwarsa ta zama sababin rashin imaninmu, mutuwarsa ta zama sababin da za mu hallaka.
Mu ma mu bijire ma, mu kangare ma, Allah ka tsare mu. Kamar yadda yanzu da dama waɗansu suna mutuwa, sababin mutuwarsu kuma sai ya zama sababin ɓatan wasu, a je a rinka bauta musu ma. Na fata an gane. Shi kenan aje daga yau kuma an koma an gama bautarsa, duk sati sai an tafi an je an ban bauta. Allah kakka jarbe mu da irin wannan. To duk wannan yana daga cikin ziyada a waccan ruwayar da babu ita a ruwayar Imamu, a ruwayar, an gane, Imamu Tirmidhi da akwai wata ruwayar ma da aka samu ƙarin cewa, an gane, faman tawaffaitahu minna, an gane, fatawaffahu alal Islami, ko kuma fa'aihi alal imani. Akwai ta ita ma, duk da yana da kyau irin wannan ziyadar mutum ya haɗa ta, ya ƙara ta. Malai shi hadisin nan na Abi Ibrahim al-Ashhali an abihi, malam gangariya ne, ya inganta, hadisi ne ingantacce in ji Muhammadu al-Itiyobi. Amma kuma wata ila zaka iya cewa kai fa ku malam, ni na bi diddigi, ya za a ce min hadisin nan ya inganta alhali Abu Ibrahim al-Ashhali ɗin nan majhulul aini ne, lam yarwa anhu ghayru Yahya ibn Abi Kathir, shine majhulul aini. Akwai majhulul hali, akwai majhulul aini. Wani sa'in sukan ce majhulun kawai, amma kala biyu ne jahala din. Majhulul aini idan ya rawaito karatu daga wajen malamin nasa ko wanda ya rawaito daga wajensa din, an gane, mutum ɗaya ne rak, to sai a ce majhulul aini. Kuna ganewa? Idan mutum biyu ne ko mutum uku, sai a ce majhulul hali. Ai kuna ganewa, an gane da kyau ko? Ai a matsayinsa na tabi'i ya kamata a ce akwai ɗalibai da yawa ko da suka rawaito irin wannan hadisin. To in aka samu mutum ɗaya ne rak ya rawaito daga wajensa, wannan hadisin fa ba a karɓa, shine ake ce man majhulul aini. Idan mutum biyu ne kadai aka taɓa samu sun rawaito karatu a wajensa, sai a ce majahulul hali. Yanzu kun gane bambanci? Amma wani sa'in kurin sai ka ji an ce haza fihi rawin majahulun. To nan ba bambance mana ba majahulul aini ne ko majahulul aini ne, hali ne, duk ma'anar su ɗaya. Illa majahulul hali ya fi dama dama kenan ko akan majahulul aini. Ana kiyayewa, shine ma'ana. Kamar yanzu a ce yadda muke karatun nan, an gane, akwai wanda za a ce kullum sai ya zo makarantar nan, akwai wanda wataƙila sau ɗaya taɓa zuwa bai ƙara zuwa ba. Dan Allah yana ganewa. To in ya ce aiko na taɓa zuwa na ji karatu daga wajen wane da wane wata rana, wannan hadisin sa ba za a ɗauka ba. Shi zai ce man majhulul aini saboda so ɗaya ya taɓa zuwa ko kuma so biyu ya taɓa zuwa. An gane ko? To amma yanzu a ce wane ya rawaito, wane ya rawaito, kuma duk suna daga cikin wanda kullum suna zuwa, to kaga wannan hadisi shine ya inganta. Ana gane karatun? Sai ya ce to a nan wajen ni na ce ya inganta ne li shawahidihi. Dama irin hadisai majahulul hala ai suna ɗagawa, ai suna ɗagawa dama. To akwai ruwayoyi da suka rawaito irin wannan batu, ina fata an gane, wanda ba wannan ba, wanda hadisin Abi Huraira zai mashaida, haka na hadisin Abi Qatada zai mashaida, haka na hadisin Sayyida Aisha zai mashaida. Hadisin Abi Huraira kuma Ibn Hibban ya inganta shi da Hakimu, an gane, ala shar'i shaykhaini wa aqarrahu az-Zahabi. Imam Az-Zahabi kuma ya tabbatar da haka. Ma'ana al-Hakim yana daga cikin masu sakaci a rawaito hadisi. Imam Zahabi da ya zo babban malami ne, malamin hadisi, sai ya mata haƙiƙi, yawa al-Hakim tahqiqi. Idan ainihin al-Hakim ya rawaito hadisi, idan Imam Zahabi ya ce hadisin ya inganta, to ya inganta. In ko ya ce bai inganta ba, gaskiya ƙyale shi saboda yana da sakaci. Shine ma'ana da ya ce wa aqarrahu Zahabi. Kuna ganewa ai. Sannan Imam Bukhari ma ya inganta shi, Imam Tirmidhi ma ya inganta hadisin Abi Huraira, Abu Hatimin, an gane, shi ma ya inganta irsalinsa. Malam ya ce kai annahu wa in kana al-arjahu fi ahadisihim, ko da a hadisan nan dai da muka rawaito da muka ce Abu Huraira, Abu Qatada, Sayyida Aisha, akwai irsali a cikin hadisin, an gane, ya ce amma duk da haka taqawwi hadisi Abi Ibrahima, hadisin Abi Ibrahim al-Ashhali zai iya ɗagawa, zai iya karfafar ainihin waɗancan hadisai, za su iya karfafarsa. Don haka fa suhu hadisin da ya inganta, saboda waɗancan hadisan na sabancan da aka rawaito mana a cikin ruwayoyinsu akwai irsali, amma duk da haka irsalin mai ƙaine tunda an samu suna da yawa, malam hadisin ya tabbata. Hususan akwai hadisin Abdurrahman bin Auf da ya ce kanan nabiyu, annabi ya kasance idza salla alal janaza qala, yana cewa Allahumma ghafir li hayyina wa mayyitina wa shahidina Wa ghaibina wa sagirina wa kabirina wa zakarina wa unthana. Allahumma man ahaytahu minna fa ahyihi ala al-islami wa man tawaffaytahu minna fa tawaffahu ala al-imani. Wannan ma duk dai mursali ne, amma duk zai wancan hadisin shaida. To shine irin ƙare-ƙaren da nace muku duk akwai a ciki, wanda yana da kyau mutum ya haddace yayin da za ka yi sallar jana'iza sai ka ringa yi. Ba wai ba liman ne kaɗai zai baka kuma kawai ka yi hiru, kai ma mamu addu'o'in za ka ringa yi mara. Da Allah ana ganewa, shine irin waɗannan addu'o'i da ake rawaito mana ya ka haddace su. Liman yana yi, kai ma kana yi, ai duk shafa'a kuke, an gane, kamun kafa kuke ta gaya wa Allah da ya yafe mar. To shine a nan duk da ya kawo hadisan nan da ya kawo mana. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisu walid Abi Ibrahima, hadisin nan na baban Abi Ibrahim, ba sahabin annabi ne da muka ce ba mu san sunansa ba, tunda ba mu san sunansa ba sai mu ce walidu, baban ko. Wala ya ce hadisi ne hasanun sahihun ma, inji Imam Tirmidhi, ya ce hadisi ne mai daraja, hasanun sahihun ma. Warawa Hisham ad-Dastuwai, Hisham ad-Dastuwai ya rawaito hadisin nan, wa Ali bin Mubaraka, da Aliyu dan Mubarak, hadal hadisa, duk sun rawaito wannan hadisin an Yahya bin Abi Kathir, daga Yahya dan Abi Kathir, ana Abi Salamata bin Abdurrahmani, anin nabi, daga annabi, mursalan, sai dai ruwayin mursala ce. To ita ce abin da Imamul Itiyubi yake faɗe, ya ce waɗannan ruwayoyi da aka rawaito daga Abi Huraira ne, daga Sayyida Aisha ne, daga Abu Qatada ne, duk ruwayoyi ne mursalai, amma duk da irsalin nan sun karfafi wannan hadisi da babu irsali a cikinsa. Dan Allah kuna ganewa, sun karfafar da za mu ce hadisi ne ingantacce, malam yana da ainihin hujja. Yace warawa Ikrimatu bin Ammarin, shi ma Ikrimatu dan Ammarin ya rawaito an Yahaya bin Abi Kathirin an Abi Salamata an Aisha ta annabi, duk dai mursalai din ne. Wa hadisi Ikrimata, sai dai hadisin Ikrimata bin Ammarin gairu mahfuzin, ba mahfuzi ba ne, domin wa Ikrimata rubbama yahimu, an samu yakan wahami fi hadisi Yahaya, in dai rawaito hadisi daga wajen Yahaya ana samun wahayi, ana samun wahami. In an ce wahami shine kurakurai, shine kuskure, da Allah shine kalmar wahami. Warawa Hammamu, Hammamu ya rawaito an Yahaya bin Abi Kathirin an Abdullahi bin Abi Qatada an abihi anin nabiyyi, duk da yana gaya ma waɗannan ruwayoyi ne duk mursalai, duk mursalai ne, amma dai duk sun su ne za su iya ƙarfafa wacce ruwayar. Shi ma Imamu Tirmidhi yana kafa ma hujja ne a matsayin da ya ce ma hasanun sahihun, shi ma ba haka ya ce ba. To me dalili? Ba wai wannan bawan Allah ne kadai ya kaɗai ta da rawaito hadisin nan daga Yahaya ba, an samu wasu rawaito duk da ruwayar su mursalai ce za ta karfafi wannan ruwaya da na gaya ma. Shi ma Imamu Tirmidhi yanzu a matsayinsa na malamin hadisi bin diddigi yake dan ya tabbatar ma da wannan hadisin, shi ma ya hukunta shi ya ce hasanun ko sahihun ko, to shine yake bin diddigi yake gaya ma. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce wa sami'tu Muhammadan, na ji Muhammadu Imam al-Bukhari kenan, babban malamin sa kenan, ya kula yana cewa asahhur riwayati, mafi ingancin ruwayoyi, fi haza, a wannan babi, hadisi Yahaya, hadisin Yahaya bin Abi Kasirin an Abi Ibrahim al-Ash'ali. To shine da aka ce ai wato shi Ibrahim Ash'ali an abihi, daga babansa. Da Allah ana ganewa. To wai Yahayan nan min Abi Kasirin nan shi kaɗai ne ya roto daga abi, shi sa aka ce ai majhuli ne, majhulul aini ne. Dan Allah kuna ganewa. Wasaltuhu, ya ce na tambayi babban malami na Muhammadu al-Buhari kenan, an isma Abi Ibrahima, ya sunan baban Ibrahim ne, sunan baban Abi Ibrahim ɗin ne, baban Ibrahim ɗin nan ne. Falam ya arifuhu, ya ce bai sani ba. Kai Imam Bukhari ya ce ma bai sani ba, ai da wahala wani ya sani. An kiyaye da kyau ko? Eh, da wahala malam wani ya sani, saboda ina daga cikin manyan manyan malamai masu ƙoƙari da suka yawo yawon karatun rijalu ma tukun banda hadisin, amma kaji ya ce bai san shi ba, malam zai wahala wani ya ce ya san shi. Malam ya ce malamai sun yi saɓani a wajen hukuncin yin sallah ga mamaci, wai shin wajiba ce ko sunna ce? An gane da kyau ko? Malam ya ce aljami'u afallahu anhu ya kawo saɓanin malaman. An gane, babban malami ya ce kada ta bayyana bi haza, bayan ya kawo saɓanin ya ce ya bayyana anna salata ala mayyitil muslimi wa kazal muslimati, yin sallar gawa, sallar jana'iza Akan musulmi ko akan mace musulma fardun, malam, farilla ne, wajibi ne, amma alal kifaya. An gane, farilla ce ta kifaya. Akwai wanda suka ce sunna ne, akwai wanda suka ce wajibi ne na dole. An gane, akwai wanda suka ce sunna ne, farilla ne ta kifaya. Yace gaskiya shi yafi inganci. Yace lissahatil adillatul warida. An gane, saboda me? Saboda ingancin dalilai da suka zo, kamar wannan hadisi na wannan babi namu da daga annabi ya yi sallah ko ya yi sallah ga mamaci. An gane ko? To ai kaga wannan ne ina da hadisai da suka zo da yawa ma da suke nuna annabi ya yi sallah ga mamaci. Malamai ahalin ilimi gaba ɗaya sun haɗu, babu saɓani a wajensu. Ina fata an gane cewar me, cewa sallah ga mamaci, an kiyaye da kyau ko, malam, sunna ne. An gane, wajiba ce kai, amma alal kifaya. An gane, kawai Imamu Malik ne kadai ya ce sunna ce mu'akkada, ya ce kuma fa huwa mardudun. Gaskiya an man raddi akan waɗannan hadisai da suka nuna sallah ga ainihin wato gawa wajiba ce, amma farilla ce, farilla amma ta kifaya, ba sunna. Imam Malik ne kadai ce sunna ce mu'akkada. Da Allah ana ganewa. Amma mafi yawan malamai sun tafi akan wajibi ne. Idan wasu ba su je ba, duk ba gaba ɗaya ba je ba, za a haɗu cikin zunubi. Amma in wasu sun je, shikenan ta saraya a kanku. Hadisi na gaba babu. Haddasana Muhammad bin Basharin. Hadisi ne, babi ne da yake jero mana abin da ake addu'ar da ake wa mamaci in za a yi masa sallah. Shine babin da Imam Tirmidhi ya kulla mana. To zai kawo wani hadisa, an gane ko, da yake gaya mana, da zai kawo mana mamaci irin addu'o'in da ake mar in ana masa sallah. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا معاوية بن صالح عن عبد الرحمن بن جبير بن نفير عن أبيه عن عوف بن مالك، شيني صحابن daga Auf dan Maliku, kala ya ce sami'tu Rasulullah, na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yusalli, yana yin sallah ala mayyitin, ga mamaci. Fa fahimtu min salatihi, sai na haddace. Fa fahimtu, fahimta, a yana nufin sai na haddace. Anan yana nuna mana abu yana annabi kenan. In ba haka ba ya za haddace? Ko kuwa bayan ya gama sallar ne annabi ya koya musu ga addu'ar da na yi? Mafi yawan malamai sun tafi sun ce a bayyane yi. Ashe ya halatta kai ma ka rinka yi a bayyane don jama'a su iya. An gane, wasu suka ce a'a, ko ba don su iya ba, yanzu ya halatta a yi sallar jana'iza addu'ar a yi ta a bayyane. Malamai suka yi saɓani. Wasu suka ce inda daddare ne ya kai a bayyane, inda rana ne ya ka ɓoye. Ba haka ake ba sallolin dama. Wasu suka ce a'a, da ranar ka bayyana malam. An gane, a ji a bayyane ya halatta. Muhammadu Laitubi ya furin jayar da wannan fatawar, ya ce in kai a bayyanan ba laifi ba ne. Ina fata an gane, domin a bayyane annabi sai sa bawan Allah nan ya haddace. Ka san kuma ƙwaƙwalwa mala, ƙwaƙwalwa, kai ka san dai sabon annabi yadda suke tsarkakakku mala. Yanzu annabi zai karatu, yanzu za su kiyaye bayan ƙara maimaitawa. Fa fahimtu. To kuma akwai ruwayar Sahihu Muslim da ya ce fa hafiztu, ita ta fassara mana wannan karatun, ba na fahimta ba. Malam, ba ya a bayyana ba, ya za ka fahimta? An gane ko? Ya za kuma ka haddace? Saboda kalmar fa fahimtu, ruwayar Imamu Muslim za mu ɗauko mu fassara. Fa hafiztu, sai na haddace, min du'a'ihi, daga addu'ar da yawa wannan mamacin, shine min salatihi alaihi, daga addu'ar da yawa wannan mamacin. Domin ita sallar ita kanta gaba da addu'a ce ai, ba sallah ce ma'ahuda irin wacce muka saba ba. Ina fata an gane. Illa malamai sun ce tun da aka ce mata sallah, to ba a yin ta sai da alwala ko da taimama in baka samu damar yin alwala ba. Amma kar ka ɗauka tun da addu'a ce ba sai kai alwala ba. Yanzu a addu'a ma, daga cikin ladabin addu'a ma, ana son ka je kai alwala, ana son kai sallah raka'a biyu, sannan ka kalli gabas, sannan ka daga hannu, sai addu'ar tafi karbuwa. Da wannan ladabi ne na addu'a. Dan Allah ana ganewa. To dan haka a nan in ka ji an ce min salatihi, ka bata a sallah. Kalmar sallah, lallai sallah ba a yin ta da tsarki sai da alwala, amma kuma addu'a ce gaba ɗayanta, tunda babu ruku'u babu sujjada. Sai na haddace daga addu'ar da annabi ya yi wa wannan mamacin: Allahumma gafir lahu, Allah ka gafarta wannan mamacin, warhamhu, Allah ka yi man rahama, wa gasilhu, Allah ka wanke shi, bil baradi, an gane ko, da me? Da irin dusa kankara. Dusa kankara ake nufi ana, shine albaradi. Wa gasilhu, Allah ka wanke shi daga zunubansa, Kama yughsalu thawbu, kamar da ake wanke tufafi. Da Allah wannan addu'ar ko ita ka takaita ka haddace, idan Allah ya karɓa ma ai shikenan, wannan bawan Allah ya samu. Wanda ku daure ya bayin Allah, ku haddace irin waɗannan addu'o'in mala, saboda yawa babanka addu'a in ya mutu, babarka, ƴan uwanka musulmai. Ina fata an gane. Bari mu ji. An Auf bin Malikin, za mu ƙara maimaita hadisin daga Auf dan Malikin al-Ashja'i. A wata ruwaya ta Imamun Nasa'i ya ce an Jubairu bin Nufairin, daga Jubairu dan Nufairin shine tabi'in, kala ya ce shahidta Auf bin Malikin yaqulu, na halarci makarantar Auf dan Maliku yana cewa sami'tu Rasulullah, na ji annabi yusalli ala mayyitin, yana sallah ga wani mamaci. Anan ma ba ambata mana sunan mamacin ba. Yace fa fahimtu min salatihi alaihi, wa fi riwayati muslimin, a ruwayan Muslim, fa hafiztu min du'aihi. Kun ji ko? Kun lura, hadisan annabi wani hadisin ne yake fassara mana wani hadisin, kamar yadda haka Allah ya Qur'ani, wasu ayoyin Alqur'ani su suke fassara mana wasu ayoyi. Sai yasa an zaka yi tafsirin Alqur'ani ka fara tafsirin Alqur'ani, Qur'ani da Qur'ani, kamar yadda babban malamin mu yake yi, Malam Jafar, Allah ya ji kansa mala, da yawan mafi yawan malamai mala, haka ake yi. In ka rasa tafsirin Qur'ani da Qur'ani ya ka tafi hadisan annabi, haka ake yi. Idan ka rasa daga cikin sahabban annabi, daga cikin maganganun kai annabi, sai ka tafi sahabban annabi. An gane da kyau ko? Su kuma ya suka fassara wannan ayar, haka ake yi. In ka rasa sai ka tafi tabi'i. In babu daga tabi'i malam, an gane, in ka rasa sai ka tafi a yaren larabcin, sannan ake koma a yaren larabci. Ashe sanin larabci wajibi ne, dogaro da kalmar, dogaro da luggar larabci, a yarance ya wannan lafazin yake nufi, sai mu tafi kamus, mu tafi kamus na larabci, ya halatta don mu fassara wannan ainihin kalmar ta larabci da ta zuwa Qur'ani, don Qur'ani an saukar da shi da larabci ne, an gane ko, ba da Hausa ba. An kiyaye da kyau ko? Eh, ba da Iba ba, ba da Yarbanci ba, to dole larabcin za a koma. Haka suka ce. Da Allah ana ganewa. To waɗannan hanyoyin haka ake bi don fassara alƙur'ani. To hadisan annabi ma haka ake bi. An gane? Yanzu ga ruwayan nan ta ce fa fahimtu, an gane, min salatihi alaihi, amma ruwayi Muslim ita za ta fa hafiztu, ka gani, sai na haddace min du'a'ihi, a daga addu'ar da yake wa mamacin nan. Kaga shine daga sallar da yake wa mamacin nan. Ashe kaga sallah ga mamaci mecece? Daman addu'a ce ai. Ka gane? To kaga wannan hadisi ya ƙara fassara mana wannan karatu. Imamu Muslim ya ce fa hafiztu, a ruwaya sana haddace, sai na haddato min du'aihi Allahumma ghafir lahu, ay Allahumma astur dhunuba hadha al-mayyita. Kaji ma'anar igifir? Daman ma'anar igifir suturcewa. Daga nan aka ɗauko almigifiru, almigifaru shine kwalkwali, kwalkwali da ake ɗaurawa. Ai daman kalmar gafara ai satara, Allah ka suturce zunubanmu. In ka ce Allah gafarta man, kana nufin Allah suturce zunubai na mana. Allah ka suturce zunuban wannan bawan Allah mamacin nan. Wasfa'anhu, Allah kai man rangwame. Warhamhu, Allah kai man rahama mala, Allah ka tausaya mar, Allah ka ji kansa. A ruwayar Imamu Muslim ya ƙara, ina da kyau ka haddace ruwayar nan ta Imamu Muslim, wa afihi, wa afihi, Allah ka tsare shi duk wani bala'i. Wa afu anhu, Allah kai mara afuwa. Wa akrimu nuzulahu, Allah ka girmama masaukinsa. An gane? Eh, kai man masauki mai kima na mutunci na karamci. Wa wasi mudkhalahu, Allah ka yalwata mashigarsa. Da Allah ku ji addu'ar nan mala, ina da kyau wannan karin abu a haddace. Ka yalwata mashigarsa, ina kenan? Kabari. Kowa ya san kabari yana da kunci duk girmansa kuwa. Ka taba ganin kabari mai faɗin haka? Ni na taba gani, na taba gani mala. Ka san inda na taba gani? Malam, can wajen ina ne nan in kai hanyar Zariyan nan, ya sunan unguwan nan na wajen kwana huɗu ake can ko unguwa uku, kai unguwa huɗu, unguwa uku ɗin nan, unguwa uku nan mun taba zuwa wani kabari. Na rantsi da Allah tsayinsa zai tsayi na, kuma ƙato mai faɗi, sai dai wajen daman yana da yashi. Wannan kabarin ya burge ni, Allah na taba gani. Ƙato suka yi shi mala, aka tujito ƙasa, aka tujito ƙasa. Ni ya burge ni saboda zai wahala in ya burma ma a ga mutum, kamar yadda muke namu yanzu da damuna ta yi ga ana gano mutum, sai a ce ya ga tukunya nan, ai ga kenan. Wani sa'in ma ko kafin ya karasa ana gano likkafani ko ana gano ya riɓe. A rinka yin sa mai zurfi umarni ne na annabi. A rinka yin sa mai faɗi umarni ne na annabi. Annabi ya ce ku yi kabari mai faɗi, ku yi kabari mai zurfi.
Na sha gaya muku abin da ya sa ba mu mai zurfi, tukunya da muke amfani da ita shine dalili, shine. Amma mu samu itatuwa mana ko? Eh, mu samu itatuwa mana. Eh, mun gane makabartin sun cika ko? To ba ya tafi wacce bata cika ba? To ba sai a je wacce bata cika ba malam? Amma sai a je kabari nan kabari nan a kwakuta. Dole ga makabartu nan tuni masu faɗi sababbi, a tafi mana a je a yi. Amma a ƙara ƙuntatawa mutum, daman an ce mai kunci ne, a ƙara ƙuntatawa. Kuma gashi annabi ya ce wa wasi'u wa a'amiqu, ku yalwata ku yi mai zurfi. Ni dai a can na taɓa gani. Dan Allah kuna gane karatun da kyau? To gashi a addu'a din ma ana cewa Allah ka yalwata makabarinsa. Kai ka san dai ko an faɗaɗa yana da kunci, dan bai kai faɗin gidansa ba, bai kai faɗin ɗakinsa da yake kwanciya ba. To shine ake mar addu'a idan an sa shi ɗan, Allah ka ƙara yalwata makabarinsa. Allah ka karɓa mana, Allah ka datar da mu. Shine wa wasi'i madakhalahu, mudakhala. Dan Allah ana ganewa. Wa gasiluhu, ka wanke shi malam, bil baradi, da dusa. An gane dusa kankara ake kiranta, shine albaradu. Albaradu shine ma yanzu minas sama'i jamidan. An gane, kaga yi daga sama yake saukowa, irin suno ɗin nan, kaga kawai abu yana saukowa malam a sassan dare, in ya zo ƙasa ne yake narkewa rana ta dakar. Shine muke fassara da dusa kankara ake cewa. Dan Allah ana ganewa. Za ga akwai wasu garuruwa malam, gaba ɗaya garin ma rufe komai take, in ka zo sai kun daka ƙofofin kuma an ce rufewa take yi. Dan za a gane ana ɗan nunnuno mana. To shi ake cewa albaradi. A ruwaya ta Imamu Muslim cewa i wa gasilhu, ka wanke shi Allah, bilma'in, da ruwa, wa salji, ka ji fa, da raba kenan, wala baradi, da dusa kankara. Ka ji nau'o'i da aka faɗa na wanke mamaci malam. Malam yake cewa a nan anwa al-mudaharati, waɗannan nau'o'i ne na tsarkake mutum, almunazzala, wanda ake saukar da su daga sama, allati la yumkin husul tahara alkamila, wanda ba zai yi a samu tsarki cikakke ba illa bi ahadiha, sai da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan. Domin lalle in zaka tsarkaka da ruwa, ko da shi ainihin raba ɗin, ko da dusar kankara ɗin, wannan nau'o'i ne duk wani tsarki da kake buƙata ka tsarkaka da su. To fa da su aka yi tawassali da Allah ya wanke mamacin nan. Wa gasilu, ka wanke shi, kama yughsalu as-thawbu, kamar yadda ake wanke tufafi fari kal. An gane ko? Eh, a wata ruwaya cewa Allahumma ghafir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu wa ghasilhu bil ma'i was-salji wal baradi. Ka haddace wannan tafi. Wa naqihi min al khataya, Allah ka tsarkake shi daga kurakuransa, kama na kaita athawbal abyad min ad-danasi, kamar yadda kake tsarkake tufafi fari tas, min ad-danasin, daga kazanta. Wa abadilhu daran, Allah ka canza mai gida, khairan min darihi, wanda yafi gidan da yake gidan duniya. Wa ahlan, Allah ka canja mar iyali, mata aure, khairan min ahlihi, ko kuma iyali dangi kenan nan, wanda suka fa alkhairi fiye da danginsa. Wa zawjan, to ka mata kenan, Allah ka canja man mata, khairan min zawjihi, wacce ta fi matarsa. Aka ce in mace ce za ka yi mata wannan addu'ar? Suka ce ita ba za a yi mata ba, tunda ita namiji ai da mata huɗu yake aura ko? An gane? Aka ce miji ita da mijinta wannan tilo din ƙwaya ɗayan shi za ta tashi da shi a can. Sai yasa ita mace ba a cewa wa abadilha zawjan khairan min zawjiha, ba a yi. Ita namiji namiji ne, in ji malamai. Naga sun tattauna akan wannan matsalan. Wa adkhilhu aljannata, Allah ka shigar da shi aljanna. Wa a'idhuhu min azabil qabri, Allah ka tsare shi daga azabar kabari, wa azabin nari, da azabar wuta. Qala, kaji fa, an gane ko? Auf bin Malikin kenan. Auf dan Maliku ya ce ina ba hatta tamannaitu, ni dai ina bayan annabi ba ya ce ya haddace addu'an nan ba, ya ce wallahi sai da na yi burin an akuna ana zalikal mayyitu, ina ma ni ne mamacin nan da nake kwance annabi yake zabgamar wannan addu'a. Don wannan addu'a shi annabi yin addu'a karɓaɓɓiya ce. Dan Allah ka ji addu'an nan abin da ta tattare. To kai ma yanzu in ka dace da bayin Allah, an gane, ka dace da tsarkakun bayin Allah suka tsaya a bayanka suka yi wannan addu'ar malam, ai shikenan Allah zai karɓa, muna sa rai.
Sai yasa a daure ina ganin a haddace wannan ruwayar ta fi ka haddace ainihin waccan ta ce ta dake cikin Turmuzi din, kaga gajeriya ce. Wannan ko Imamu Muslim ne ya rawaito ta, doguwa ce, gashi ita na ɗauko mana yanzu. Ya ce hadha alhadisu rawahu al-musannifu mukhtasiran. Imamu Tirmidhi ya rawaito ta takaitacciya, amma wa qad rawahu Muslimun mutawwilan mutawwilan mutawwilan, ya rawaito ta doguwa. To shine na kawo ma wannan ruwa ita ya kamata ka haddace ta dan ka rinka wa dan uwanka duk wanda ka je jana'izarsa. Dan Allah ana ganewa? Ina jin ka.
Nace amma ba ɗaya za a baka ba shi ke.
Wallahi ban ji ba.
Mata da kace guda ɗaya in ta za a ce canza ma ba a lahira.
Wacce tafi ta aka ce a canja ba.
Ɗaya za a baka ko ƙarfa da yawa.
Malamai cewa suka yi a nan wajen wannan hadisin yana nuna ma matan aljanna sun fi na duniya alkhairi. Ba waɗansu suna cewa matan duniya saboda sun bauta wa Allah sun fi hurul ina alkhairi. Wasu malaman da wannan hadisin suka fa hujja matan lahira sun fi na duniya alkhairi. Sai sa ga cewa abadilhu zaujan khairan min zawjihi. Ai mai wata duniya ta casa shi, mai yawa bai ji daɗin ta ba, mai yawa a can ɗin ma ba za su taru ba, ba za su haɗu ba, saboda a nan ba ta ba Allah ba, ta yi buji-buji da shi, ta canza shi, ba ya canza shi, ta tafiya ta wutar jahannama ita. Wataƙila ka ji yasa ala ayyi halin da yana ana buƙatar Allah, saboda duk inda ta kai da kyautatawa a nan ta lahira ta fi, saboda ita lahira ba ta ɓata musu rai, ba ta ɓata ma rai ba. Ita hurul ini ce mana, ta fi ta duniya kyau, ta fi ta duniya nagarta, har nagarta. Su matan duniya da nagarta da nagarta aka yabe su, amma ba a yabe su da kyau ba. Amma na lahira fa, an gane Allah cewa yi khairatun, sai ya ce hisan, ka hina ƙur'ani. Su matan lahira khairatun, ma na khairatun mutanen kirki ne, sannan hisanin kyawawa ne. Da Allah ana ganewa. Amma na duniya fa sai ya ce hafizatun lil ghaibi bima hafizallah, su da kyawawan halaye aka yi su kawai. Dan Allah ana ku zama masu kyawawan halaye, amma ba ruwanka da kyan mace. Dan Allah ana ganewa, ka nemi mai kyawawan halaye. Amma na lahira fa to shine khairan min ainihin wato min zawjihi. Eh, to kaji ba shikenan malam, an gane ko malam ta can ta fita nan kaji. A wata ruwayar kama yunqa as-sawb al-abyad min ad-danasi, kamar yadda yake tsarkake tufafi. An gane kanan ba ta yi kama na kaita ba, as-sawb al-abyad min ad-danasi. A wata ruwayar wa naqihi min al-khataya, tsarkake shi daga kurakurai. Kama yunqa as-sawb al-abyad min ad-danasi, dole ta ɗauka ta yi kama na kaita, sai ka ce as-sawba al-abyad min ad-danasi. Kama yunqa sai ka ce as-sawb, dan nan na'ibul fa'il ne, sai ka ce kama yadda yake tsarkake, an gane, tufafi fari tas min ad-danasin, daga ainihin kazanta. A wata ruwayar an gane can yake wacewa wa abadilluhu, haka ya ce, an gane, ka canza mar ainihin awidhu, ai ma'ana ka canza mar wacce tafi ta nan gidan duniya. Shine qala Qurtubi, Qurtubi ya ce can da aka ce wa ahlan khairan min ahlihi, al ahla a nan ibaratun anil khadami, ana nufin masu ma hidima. An gane, bayi ake nufi nan, ba wai iyali ba. Anan sai ka fassara da masu ma hidima, tunda can mace ta zo, tunda akasari in ka ji an ce ahalu suna zuwa da ma'anar mace, matarka. To a nan wajen tunda an ce wa ahlan khairan min ahlihi, sai aka ce wa zaujan. Imam al-Qurtubi sai ce nan ahli ana nufin bayinka masu yi ma hidima. Allah a can lahira ka canza ma wanda suka fi su, wanda suka fi na gidan duniya. Ya ce a nan mace mata aure ba ta shiga ba, saboda an ambace ta ita ma a nan cewa aka ce wa zaujan khairan min zawjihi. Kaga can ahalan ba zai ɗau ma'anar mace ba kenan. An gane, kamar yadda da akasari a larabci idan ahalu ya zo yana ɗaukar matarka, to a nan ba zai ɗauka ba. Kuma a nan malam ya ce wayu fahamu, ana fahimta anna nisa aljannati, ashe matan aljanna afdalu min nisa'il adamiyati, kaji ko sun fi matan ɗan Annabi Adamu, ‘ya'yan Annabi Adamu, wa inda halnal jannata, ko da sun shiga aljanna. Wa qad ikhtulifa, sai dai malamai sun yi saɓani fi hadha ma'ana, a wannan ma'ana. Wa qawluhu, faɗin sa da ya ce zawjan khairan min zawjihi, an gane, ya zo a cikin sharhin Nasa'i ya ce adaful khasin ya lalami, dan wani sa'in in an ce ahalu mace ta shiga, An gane? To da aka ce wa ahlan khairan min ahli, in an tsaya nan ma ya isa, da matar da iyalan gidan naka da bayin naka duk sun shiga, amma sai aka ƙara yin khasi akan ami. Shi ahla ami ne, an gane? Matarka za ta shiga, ‘ya'yanka za su shiga, bayinka duk za su shiga, amma sai aka ƙara ambatan mace bayan an ambaci me, an gam ambaci amu. Ai kuna ganewa, sai ya zama ambatan mata aure khasun ne ba'da la'ami, ba'da zikir la'ami. Ai kuna gane karatun. Imam Suyuti sun ce anna da'ifa, wasu jama'u daga fuqaha sun ce wannan faɗa namiji ne kawai, banda ya mace. Wai mace ba za a ce abadilha khairan min zawjiha ba, saboda mai lijawaza an takuna li zawjiha fil janna, saboda zai iya yiwa ita ba matarsa ce a gidan aljanna, domin ita ya mace ai ba a tarayya. Sai yasa, amma da namiji fa shi ai dole zai auri mata da yawa a gidan duniya ma zai aura, a can ma wajen 1000 za a bashi. Karewa kenan mala. To kaga, amma ita ya mace fa, ka taba jan an ce ta auri wannan, ta auri wannan, a ce tana auren wannan kuma tana auren wancan? A sai dai kafirai kuma. An gane ko? Na taba ganin wani labari a kafirai, wai mazanta 10 su haka suke malam, sai su aure wajen maza 10. To kaga wannan kafirci ne. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Sahabin nan malam shine Auf bin Malik, wanda ya rawaito hadisin nan ya ce hatta tamannaitu, wallahi har sai da ne burin an akuna ana zalikal mayyita, ina ma ni ne wannan mamacin. An gane ko? Saboda me? Lidu'a rasulillahi ala zalikal mayyiti, saboda addu'ar da annabi yake zazzaga wannan mamaci. Wannan hadisi na Auf bin Malikin, Imam Muslim ya fitar da shi. Akwai ayyuma guda 14 da suka fitar da wannan hadisi. Ga kaɗan daga cikin fikihun hadisin nan: an shar'anta yin addu'a ga sallar mamaci, kai shine ma makasudin yin sallar. Ai meye manufar yin sallah ga mamaci? Malam, addu'a ita ce ma, ai ta zazzaga mar addu'a, ai ta, to haka ake so mala. Wannan addu'ar yana da kyau ya bayan Allah mu daure mu haddace irin su dan mu ringa wa iyayenmu, mu ringa wa ƴan uwanmu. Fikihu na biyu, an shar'anta yin sallah ga mamaci. An gaya ma ma'anar sallah din, ma'anar sallar ita ce dai yin addu'a. Fikihu na uku, ana son yin wannan addu'ar, istihbabu hadha du'a'i, ba wata addu'a daban ba, wannan addu'ar mustahabi ne, in ka ɗauko ta kayi an so, in kuma ka ɗauko wata daban ka yayi, amma dai in dai da hali wannan addu'ar aka fi so. Fikihu na huɗu, wannan hadisi yana mana ishara ashe a sallar jana'iza za a iya bayyanar da addu'a. Domin me? Ƙuru-ƙuru malam mun samu hujja ce a nan wajen. An gane? Sallah alaiha bin nahari, da rana annabi ya sallar, kuma bawan Allah nan ya ce hafiztu min du'aihi. Wasu suka ce a'a, wai annabi ya koya mun bayan ya gama sallah. Zai iya ɗauka. Suka ce zai iya yiwa annabi ne bayan ya gama sallar nan ya koya musu. Ya ce amma zahirin magana kamar yadda Muhammadu Laitubi ya ce wannan tawili ne, ka ce wai hafiztu min du'aihi, ka fassara da cewa annabi ya koya min wannan addu'ar har sai da na haddace. Akwai wanda suka yi wannan fassarar, ya ce gaskiya ƙarshen hadisin zai kunyata wannan fassara taka, domin ya ce har sai da ne burin ina ma ni ne. Kalmar har sai da ne burin ina ma ni ne, a lallai sanda ake addu'ar ne, ko ba haka ba ne? Ba koya mar ake ba bayan an gama sallar, sanda ake sallar ne, kuma lallai yana nuna mana bayyana aka yi ta, tunda har ya ji sabbai duk suka ji, shi ma Allah ya sare mar haddacewar, tunda ina muka gano haka da ya ce har sai da ne burin ina ma ni ne mamacin nan. Ana gane karatun da kyau? Dan haka Imamu Shaukani ma abin da ya tafi akai kenan. Yace Imamu Shaukani ya ce zahirin maganan nan annal jahara wal israra bid du'ai ja'izani, ya ce bayyanarwa ko boyewa a yi wa mamaci addu'a ko a karan kanka kai ma in za ka yi addu'ar, malam ya halatta in za ka yi addu'a karan kanka ka bayyana. An gane? Wani ya rinka ji ina kusa da kai, ya halatta. Ka ɓoye, ya halatta. In za yi addu'a ga mamaci, jana'iza, sallar jana'iza, ka bayyana ya halatta, ka ɓoye ya halatta. Jami'u afallahu anhu ya ce wannan batu da ya yi mai kyau ne, ni ma ina kai. Ya ce wannan batu da Imamu Shaukani ya yi mai kyau ne. Ya ce fiƙihu na ƙarshe malam, an shar'anta tsarkake jikinka kenan da ruwa na me, na raba da yake sauka, da kuma me, da dusa kankara, duk tsarkakku ne. Yanzu su dusa kankara ta sauka daga sama, idan ka zo ka ɗebe ta ka je ka sa ta a wuta ta narke, ruwan nan kai amfani da shi wajen yin alwala ya halatta mala. Raba ce, an gane, a jikin abu take sauka, ga tana gangarewa, Tana gangarewa, sai kuka tara, kuka ɗiba, kai wankan janaba, kai alwala, malam yayi, yayi malam. To Allah ya datar da mu. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadha hadisun hasanun sahihun, wannan hadisi ne gangariya malam. Qala Muhammadun, Imam al-Buhari ya ce asahu shay'in fi hadha al-babi, an gane ko? Yace wannan hadisi shine hadisin da yafi kowanne inganci shi a wannan babi ba. Hadisin nan da na Auf bin Malikin a dai addu'o'i a yi wa an ayyo mamaci addu'a, shi a ganin sa ba hadisin da yafi kowanne inganci, inji Imamu al-Buhari, kamar yadda Imamu Tirmidhi ya faɗa. Hazal hadisu ai fa babu du'a ala al-janaza, a babin addu'o'in da aka rawaito mana na yi wa mamaci addu'a, inji Imamu, an gane, Imamu al-Buhari ya ce hadisu Auf bin Malik ya fi kowanne inganci. Allah ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu. Eh, to wannan shine ƙarshen wannan babi. To a nan ya dan kawo ɗan addu'o'in ma, an gane da kyau ko? Eh, ya kan kawo hadisan, amma duk da kamar da ya gaya maka malam, hadisan nan dai ina fata an gane, wannan shi yafi kowanne ma inganci, amma duk su ma shawaran ingantattu ne, ba ana nufin wai ba su inganta ba ne, a'a, akan ce ingantacce, akan ce wannan yafi inganci. Ina fata an gane, shine ma'ana wannan addu'a dai ta fi kowace inganci akan shauran. Shauran ma duk sun inganta in ka bi su bi majamu'in ɗorakin. Ana ganewa shine yadda ake yi malam, in an zo za a yi karatu da farko, kabarbari huɗu muka ce ake yi. Kabbara ta farko za a karanta Fatiha da sura, kamar yadda shine babin da za mu tashi gobe, babu ma ja a fil qira'ati alal janazati bi fatihatil kitabi. Kabbara ta biyu sai a yi salati ga annabi, sai ga Ibrahimiyya, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majidun, Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majidun. Kabbara ta uku sai kai addu'a, samu ɗaya daga cikin addu'o'in da suka inganta malam, ai ta zazzaga masa. Kabbara ta huɗu ma addu'ar dai za a yi wa mamaci. Da Allah ana ganewa, in ma ta biyar din za a yi mara addu'ar dai za a yi mara, shikenan sai a sallame an gama. Allah ka sa masa albarka abin da makaranta, Allah ka datar da mu. Wa alaikumus salam.
Allah shi gafarta malam, addu'ar sai akan gawa ake yin ta?
Tare da kai, tare da kai. Sai akan me?
Sai akan a cikin sallar janaza ake yi?
Yi mana, tunda baka ji ba nan annabi yayi. Kana nufin da yanzu zaka yi markaɗe ta ka ringa wa kanka? Haka kake so ka ce?
Ko ba in baka samu sallar ba kai masa addu'a a
Ayyo, kai ma addu'a haka kawai? Eh, zaka yi mana, zaka yi, amma dai yanzu nan zahirin hadisin bai nuna mana akan gawar akai mar, har da wannan bawan Allah ya ce ina ma ni ne. Amma abin da kake nufi, bayan kai wata ila ko ka zo zaka ɗaga hannu kai mar addu'a ne, ba wai a jana'iza ba, ba a sallar jana'iza ba, za ka iya yi mana. Kamar yanzu babanka ko gidan gaisuwa in ka je, shine abin da yake yi, ko babanka ma ka ce Allahumma gafir li abi, ko ba haka ba ne, warhamhu wa afihi wa afu anhu, ko wa akrim nuzulahu wa wasi'i mudkhalahu. Na fata an gane. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu. Allahumma me ka je rodo shauran addu'o, ka gane ko? Eh, naqihi kama yunqqa thawbul abyad min ad-danasi wa ghasilhu, an gane, bil ma'i wa thalji wal baradi. Malam, duk zaka yi wa babanka, zaka yi wa wani dan uwanka, sai ka canza, an gane, lafazin ka rinka masa, malam ya halatta. Eh, in haka ke mulki ya halatta, duk addu'o'in da annabi ya halatta ka iya markade su, kai wa kanka, kai wa waninka. Allah ka yafe mana. Wa alaikum salam.
Akaramakallah, a nan gurin mace da aljanna aka ce kowa an ba shi abubuwan alkhairi ne, fili ne, mutum aikin alkhairi ne zai je ya Ya giggina masa.
Ya gina masa.
To yanzu mutum in ga nasa na matarsa in yana tunda a can za su haɗu. To wannan zai dobulin ɗin?
Ba wani dobulin ne dai a fahimta ta, domin cewa akai ko a gidan duniya mace dai ai gidan miji gidan miji gidanta ne, ko a lahira gidan miji shine gidanta. Ubangiji ya kaddara mata ta mutu mumina, ta shiga aljanna, aljannar mijinta ita ce gidanta. Irin abin da duk yake gidan shine. Ba kun gane batunsa tunda ita ma ta bi Allah, shi ya bi Allah.
To wai aikin alherinta sai a ƙara canza gidan koko gidan a ƙara, saboda za a ce ke kuma ga naki, bara a yi miki kayan gado misali. Ana ganewa? To malam, tun da dai ta bi Allah, shi ya bi Allah, duk suka rasu. An gane gidan da aka bashi shine gidanta. To in an yi gidan, dan Allah daman ba za a sa ainihin wato mai gadaje ba? Ai daman da gadaje da kujeru da duk wani nau'i na ni'ima da kake nufi. To gaskiya duk abin da aka ce za ta samu a gidan, shi ma ita ma za ta samu. Duk abin da zai samu zai samu. Da mun kamar yadda dai gidan yanzu ba gidanka ba ne, ba kuma ta fi kama mutsakawa a gidan ba, in kama wasa ta fi kama mutsakawa a gidan.
Sai wani abun nan su ƙawata.
To ai shine dai, to ai wannan da Allah zai ƙawata mata. Duk kuma addin da ta bi, in ba ta bi ka bauta za ta tafi, in ba ta ba Allah ba.
Da nau'in
Eh.
aikin alkhairin da mutum bai ba, na aka in irin wannan aka ce za a ba mai nau'in kaza kaza, za ku iya samun shi.
Duk za ku iya samu in Allah ya yarda mala, inda sharing kuke yi. Yanzu idan ma abin da kake nufi ka ce an ba shi ladansa, an ba ta ladanta, to ai wataƙila ladan da aka bata in ka ba baka ba duk dai a gidan ne. To duk dai za a ƙawata muku gidan da ladanta da ladanka, tunda an ce ba wata mace a gidan aljanna da za ta zama gauruwa, babu da za a ce ga gidanta an bata amma ita kadai ce ba miji. Ai ba ni'ima. Daga cikin ni'ima malam, ɗa namiji a ce yana da mace. Daga cikin ni'imar ya mace a ce tana da miji. Yanzu duk matar da bata da miji a gidan duniya a cikin tsiya take, a cikin takura take, a cikin fitina take, a cikin baƙin ciki da damuwa take. Haka namijin shi ma ba nutsuwa in ba shi da aure. Saboda haka a can malam, gidan mace gidan mijinta, wannan shine abin da ya tabbata. Kuma mijinta na ƙarshe shi za ta aura. Idan mijinta ya mutu, ta yi mata kaba, ta tafi ta auri wani, to wannan mutumin a wajensa za ta tashi. An gane? Mijinta na ƙarshe annabi ya ce a wajensa za ta tashi, ba za a rarraba ba. An gane? A ce ai ta auruwa ne, ta auruwa ne, ta auruwa ne a aljanna, gobe tana can, jibi tana can, gata tana can. A'a, ba za a yi ba. An gane? Eh, in na ƙarshen bai shiga aljanna ba, shikenan sai Allah ya lalba mata wanda ya fi alheri sai ya bata. Amma dai li akhir zaujin, haka annabi ya ce. Saboda wani tana son sai ta tashi da kai ma, to shikenan ka ta ƙara yin aure, sai ta kame ta kiyaye, shikenan ya halatta mala. Akwai su da dama matan sabon annabi da ba su ƙara aure ba, suka ce suna son su tashi da mazajen su. Dan Allah ana ganewa? Saboda wannan hadisi da annabi ya ce li akhir zaujin, duk mace ƙarshen mijinta da ta yi mata kaba, to shine wanda za su tashi da shi a gidan aljanna. Da Allah ana ganewa? To Allah ya ƙara ganar da mu.
Sai ce mata dama Allah bai ba su cewar a canza musu miji.
A dan saurara. Ai shine ba sa cewa, ba sa cewa.
Ya roƙa a canza masa.
Kaga yasa kada ya mata wannan addu'ar, kuma ko ita za ta yi burin ta tashi a wajen mijinta ne. Eh, sai dai ba na arziki ba ne. In ba mutumin arziki ba ne, kaga yana can wuta, ko kuma yana kaga ita ma za a canza mata kenan, a bata nagari a gidan aljannar. Dan da gidan aljanna idan ba na arziki ba ne yana dina wuta, Allah zai bata wani wataƙila wanda bai aure a nan ba, a haɗa su. Wataƙila kuma ya yi auren a ƙara mara, ai duk ɗaya ne. Tunda shi daman zai tashi da mata huɗu, ina janka da kanka ya mai addu'a.
Wannan sallar malam ana ana du'a istiftah.
Me kace? Ba a yi. Wai ya ce ana du'ar istiftahi, za mu jan Allah ya kaddara mana gobe da duk malamai za su tattauna. Idan ka ce Allahu akbar, ana du'ar istiftahi kafin a karanta Fatiha, ba a yi. Na fata an gane. Kawai a ne malam ta'awizi za ka yi ka buɗe da Fatiha, kamar yadda gobe duk za mu ji. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna.
Malam, wanda ta rasu wanda ya rasu kai, misali sun rabu da matar kafin ya rasu, ta ƙara auren wani, shi ma ba su suka rabu ba su ba. To daga baya kuma tana zaune ba ta ƙara yin wani auren ba. To duk waɗanda suka rasu suka rabu kuma duka aka samu har na ƙarshen duk da saɓanin.
Na ƙarshen dai, na ƙarshen dai. Eh, duk na ƙarshen dai shine, duk da sun rabu shine za a ce Up.
An rabu duk ba soyayya ana ta rigima.
Kai ba mamakin Allah ya ga dama ya canza mata a can, ko ba haka ba ne? Tunda kaji ya ce ba soyayya ne aka rabu. To hadisin da ya ce li akhir zaujin, mijinta na ƙarshe, to shikenan zai iya yiwa tunda an rabu babu ƙauna ba soyayya, lallai ba ta so ta aure shi aljanna ba. Kuma Allah ya ga dama ya bata shi aljanna, tunda inda ya shiga aljanna ai mutumin kirki ne kenan.
Ya fi son na farkon da ya
To ba mamaki sai Allah ya bata, tunda rabuwa ce ba mutuwa ba ce. Dan Allah kana ganewa? Ba mamaki tunda ita ma ta bi Allah, Ubangiji ba zai kakaba mata wanda ba ta so ba. Eh, muna sa rai Allah ya datar da mu.
Shi yanzu mutum da yake kamanta da wanda za ana ma fi so da ni.
Min gillin wa naza'ana a gidan aljanna, wa naza'ana ma fi sudurihim. Sai sa da gidan aljanna ta ji kuma wannan na ƙarshen ta fi so, saboda duk gaban nan an cire ta kamar yadda Allah ya ce. Saboda haka dai Na ƙarshen nan dai da annabi ya faɗa zai iya yiwa kuma ya ga dama ya canza mata, saboda ita ma ita ba Allah. Ina fatan ka gane ko Allah ba zai kakaba mata wanda ba ta so ba. Amma ka ji abin da Allah ramma ya gaya ma, a gidan aljanna ba a gaba. Idan an haɗa a can, wanda da a duniya kuna gaba ma, a ranar kiyama za a zare gabar. A gidan aljanna za a zare ta. Da kun haɗu malam, ba wani wanda zaka ji ƙaiƙayinsa ka tuna ma da ya taɓa ɓata ma rai. Duk wannan babu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma antal barur rahim. Allahumma antal barur rahim. Allahumma antal barur rahim. Allahumma anta qaribun mujibun. Allahumma anta qaribun mujibun. Allahumma anta lasami'ud du'ai. Allahumma anta ganiyyun karimun. Allahumma anta ganiyyun karimun. Allahumma anta karimun hayyun تستحي من عبدك إذا رفع إليك يديه أن تردهما صفرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. آمين.